To fa wata sabuwa. Yanzu yanzun asirin wasu 'yan damfara ya tonu, wanda aka kama su a jihar Kano, inda suka kira wani bawan Allah suka nuna cewar lalle su aljanu ne, inda suka ce lalle a kwanakin baya ya taimaki wani almajiri, inda ya ce lalle shi ne almajirin da aka taimaka, inda ya nuna mai cewar lalle shi fa ba mutum ne ba, aljani ne, kuma yanzu yana son ya taimake shi ne. Dalilin da ya sa ya kira lambar wayan shi, wanda kuma a ƙarshe inda ce wannan bawan Allah ya biye ma wannan aljanin ƙarya, to da a ƙarshe kawai zai damfare shi ne, ba wai taimakon shi zai yi ba. Tunda ko da lokaci irin waɗannan munafukai za ka ga sun fake da cewar za su baka dukiya mai tarin yawa, inda za su ce kullum in lokacin fitar da zakka ya yi ka dinga ba da zakka, sannan ka dinga yin sadaka, ka gina makarantun islamiyya, kuma ka gina makarantun boko, duk wani abu dai da ka san na alkhairi ne wanda addinin musulunci ya yarda da shi, ka dinga aikata irin wannan. Haka za ka ga wayannan aljanun ƙaryan sun fito ko da lokaci suna faɗa maka, wanda kuma a lalle a zahiri ne kake ganin kamar gaskiya suke gaya maka, amma a baɗini lalle suna son su zalunce ka ne. Wanda kuma tunda suka kira wannan bawan Allah suka gaya mishi haka, shi kuma bai tsaya wata wata ba, take yanke ya je ya samu rundunar 'yan sanda ta jihar Kano, tunda dama a Kano yake shi ma, inda ya musu bayanin abin da ke faruwa, wanda kuma suka karɓi lambar wayan da aka kira shi, inda aka yi tracking daga baya sai a gano cewar fa masu maganar nan lallai ba aljanu ne ba, mutane ne 'yan uwansa. Sun yi haka ne dai kawai don dai su mishi hikima su karɓi kuɗi hannunsa, wanda kuma bacin an kama su ma da kansu suka tabbatar da cewar lallai su mutane ne su, amma dai kawai 'yan damfara ne. Wanda kuma irin waɗannan abubuwan an sha ganin su a kafafen sada zumunta suna faruwa, domin a cikin jaruman Hausa akwai Khadija Mai Numfashi, wanda a kwanakin baya lallai an so a damfare ta ita ma irin haka, inda aka nuna cewa za a bata kuɗi mai tarin yawa, har jirgin sama sai ta mallaka. A wannan lokaci Khadija Mai Numfashi ce kamar bata gane cewar aljani ne ba, inda suka daɗe suna hira sama da minti 10, amma kuma dai a ƙarshe dai ya gane cewa lallai Khadija Mai Numfashi ta gane cewa shi aljani ne, inda ya kashe wayansa. Abin da zai baka haushi, gashi dai yanzu a wannan lokacin an hana mutane su mallaki layi da yawa, to amma duk da haka su wayannan aljanun ƙarya lallai sukan mallaki layi, kamar yadda ya faɗa ce lalle na abokansa ne yake saya sai ya haɗa da nashi, wanda kuma yanzu ka ɗauki layin ka kai rijista ka ba wani ba ƙaramin ganganci ne ba, domin idan ya je ya aikata irin aiki irin wannan, to fa 'yan sanda inda aka bincike aka ga hotonka a ciki, to lallai fa sai an kamo ka, domin sai an gurfanar da kai a gaban kotu kamar yadda za a gurfanar da shi, domin za a ce lallai kana taimaka masu ɓarna ne, tunda kowa san cewa ko 'yan bindiga ne duk mai taimaka musu da bayanai ko kuma yakan sayi wani abinci ya kai musu, to lallai fa idan an kama shi ma hukuncin da aka yi waɗancan 'yan bindiga, to shi ma irin hukuncin za a yi mai kenan. Dan haka su ma irin wannan aljanun ƙarya, duk wanda ya taimake su da wani bayani na sirri, wanda kuma a ƙarshe aka je aka yi ɓarna, to shi ma fa an kama aljanun ƙaryan nan yadda za a hukunta shi, kai ma haka za a hukunta ka. Dan haka ko da lokaci mutane su dinga kiyayewa. Kuma yanzu mutane ba wani abu ne ya ruɗe su ba a wannan zamani, kowa ya rufe idonsa kawai shi sai ya kuɗi ko ta wani hanya. Lallai ka yi kuɗi a doka ba laifi ba ne ba, to amma ka zo ka cuci wani shi babban laifi ne a doka. Lallai in za ka kuɗi ba hana ka ba, ka je ka sana'a duk irin wacce ka ga dama, in ne ta halali ne ba laifi ba ne ba. To amma mafi yawanci za ga wasu da dama ko sana'a ma na halak ɗin ba za su nema ba, in sun tashi sai su ce za su nemi sai da wiwi ko sai da giya ko kuma sai da ƙwayoyi, wanda kuma sun san cewa duk irin wannan abun idan sun yi ma gwamnatin Najeriya ba ya taɓa yarda da su ba. To amma mafi yawanci za ga su mutane yanzu ba tonan asirin lahira ya dame su ba, a'a, su tonan asirin duniya, su dai a nan duniya in dai za su yi ɓanna, amma asirin su ya rufu, a lahira asirin su tonu, to su sun fi yarda da haka. Domin yanzu duk wanda kaga an ce maka da girman shi da hankalinsa har ya shekara 20 kuma kaga cewar yana mummunan aiki irin wannan, to kaga ya yarda cewar duk wani abu da ake na azaba a lahira in an je a yi masa shi, amma a duniya inda Allah ya rufe mai asiri to shikenan. Haka mutane suke ɗauka. Wanda kuma kana gani yanzu misalin da ya kamata ka amfana da shi shine tun a nan duniya kana kallo, idan ka je kai wannan mummunan aikin an kama ka, kai da kanka kana ganin gurin 'yan sanda ba ka iya ba su amsa cikakkiya wadda za su gamsu da ita su sake ka, wanda a ƙarshe sai an kai ka har kotu. Wani lokaci ma shi ma kotu in an je cikakkun hujjoji ne za ka kawo wanda za ka kare kanka ba ka iya ba. A ƙarshen ta dai kana ji kana gani, in abin da ya shafi hukuncin kisa ne an yanke maka hukuncin kisa ta hanyar rataya, an kuma ɗaure rai da rai ne an yanke maka, in kuma ɗaurin shekaru ne dole sai an yanke maka. In.
In kuma tara ne a cika tara. To tun da kaga cewa a duniya ba an aka samu kuskure irin wannan ba ka iya bada amsa ta daidai, to lalle sai ka duba da cewa to yanzu fa in ka mutu a wannan hali, in ka je lahira, to lalle fa ba za ka iya bada amsoshi can ma daidai ba. To za ka kaga daga nan sai ka sa kanka lalle alamu cewar ka nadama, kuma sai ka tuba daga aikin da kake ka bari. To amma mafi yawanci wa'annan munafukan mutane ba su taɓa nuna ma cewa lalle sun daina wannan aiki ba. A'a, sai sun shiga hannun rundunar 'yan sanda, sai ga suna cewa lalle wannan aikin ba su daɗe suna yin shi ba, a'a, ko kuma yanzu daga yau ɗin sun riga sun tuba, su sun daina, kuma ƙarya ce. Wanda sun je sun gama zaman gidan yari suka dawo, za su zo su ci gaba da aikin da suke. Ko kuma da ce yanzu 'yan sanda za su ce lalle sun musu afuwa su tafi, to idan da za su tafi din, za su je su ci gaba da aikin ɓanna, kuma a wannan lokaci za su dinga ganin cewa wayan su ne yasa aka sake su. To shi yasa kake ganin ko da lokaci 'yan sanda in dai sun kama masu laifi irin wannan ne zai ba daga musu kafa. Ko da kuskure kai ka fara su ɗaya yau, to lalle sai an kai ka, za a ce to ai yanzu da ka fara yau ɗin nan, inda ce ka samu nasara za ka ci gaba da yin aikin wannan ɓarnan ne, ba za ka basa ba. To amma yanzu tunda ka yi shi baka samu nasara ba, sannan kuma idan aka kai ka aka yi maka mummunan hukunci, ka ji lalle abin ba daɗi gare shi ba, to kai da kanka ga za ka dinga kiyayewa, kuma za ka dinga kiyayewa cewa lalle aikin ɓarna ba abu ne mai kyau ba. Amma yanzu idan ka ce an maka afuwa saboda yau ka fara baka riga ka cuci kowa ba, to kaga cewa za ka je ka ci gaba da yi kenan, tunda kaga cewa in an ma kama ka cewa sakin ka ake. To amma idan ka tabbatar da cewa kai yunkurin zaka zalunci wani, lalle kuma ko da ka kai kuma kai baka yi zaluncin ba, amma kuma asirin ka ya tonu aka kama ka, kuma ka tabbatar sai an maka hukunci ɗaya da wanda ya zaluncin, to kai ma in Allah ya so yadda zaka dinga kiyayewa. In mai ƙoƙarin kiyayewa ne, in kuma mai ƙoƙarin kiyayewa ba ne, sai ka je ka ci gaba da aikin ɓarnarka. Dama kamar yadda Hausa suke cewa, rana dubu dai ta ɓarawo, rana ɗaya ta mai kaya, kuma dole watan wata rana za ta cika. Kuma in ya cika, duk wani wulakanci da baka taɓa tunanin za a yi maka shi ba, to in Allah ya so ya yarda za a aikata maka shi. To amma in ka kiyaye sai ka zauna lafiya. Zaman lafiya, kamar yadda Hausa suke cewa, lalle ya fi zama ɗan sarki. To amma mafi yawanci mutanen mu abin da ke damun su yanzu shine ba su son su kiyaye duk abin da suka san cewa wannan abin zai ci mutuncin su ne. Su sun riga sun san haka, amma su ƙoƙari su dinga kiyayewa. A'a, sai mutum ya rufe ido ya ce lalle sai ya aikata, daga baya kuma ya zo ya dinga da ya san cewa lalle hakan abin zai faru da bai aikata ba. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka sharing ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Me sunanka?
Muhammad Ismail.
Shekarunka nawa?
Shekara ta 22.
A ina kake da zama?
A ɗan Dishi.
To, waye a kusa da kai?
Ahmad ne a kusa da ni.
To, a me kuka yi aka kamo ku?
Muna kiran mutane ne mu damfare su kuɗi.
Ga wa'annan SIM card da aka kama ku da su, guda nawa ne?
Guda 28 ne.
Na suwaye?
Namu ne.
Ya aka kuka same su?
Muna siyan su ne a hannun abokananmu.
To, me ake da su?
Muna ɗorawa ne mu kira lambar layin contact ɗin. Saboda ta contact ɗin za mu samu mu magana da mutum. Sai mu kira shi mu ce mu aljani ne. Muna buƙatar sa da ya koma gefe ya sadaka, kamar da yadda ɗan uwana da ya ma bayani.
Ya kuke kai ma waye yake magana aljana a cikin ku?
Shi yake yi, amma duk tafiyar da ɗaya ce.
Ba kai kana yi ko ba ka yi?
Ni ina yi, amma gaskiya ban iya sosai ba, amma dai yanda da yake yi ni ma dai haka dai nake.
To, kai mana misali yanzu a ce ga wannan zaka kira shi, kana nan ba san ka kira shi ya daga waya, zaka ce mana? Kai mana bayani irin yadda kake canja muryar.
To, zan ce masa salamu alaikum, ya ce wa alaikum salam. Zan ce ɗana, baka gane mai magana ba ko? Ya ce eh, bai gane ba. Zan ce mai ka tuna ranar Juma'a wanda wani tsoho yake bara, waye zai taimaka mai fi sabilillahi, ka ɗauki sadaka ka bani ₦50 ko ₦10? Zai ce eh, ya tuna. In ma kuma bai tuna ba, zai ce to ya manta. Zan ce to in ka manta, Allah baya mantuwa. Allah subhanahu wata'ala da ya halicce mu baya mantuwa. Ni
Me yasa idan za ku wannan da farar sai kuna sa sunan Allah a ciki, Annabi, har da karatun Kur'ani wasu lokuta? Me yasa kuke haka?
To, abin da yasa ake haka saboda mutum ya fi faɗawa.
Shi ne za a yi amfani da wannan abu.
Eh, to ai ba ka kira mutum direct ba ka ce mai kai kai ne aljani, kuma baka ɗan yi siffanta mai irin.
Amma yanzu ni abin da ban sani ba, yanzu kuɗin aljanu ne ko mutane? Idan ba mu gama gane ba, kar mu je muna cikin interview nan ku bata.
A mutane ne.
Eh?
Mutane ne mu.
Anya?
Wallahi Allah mutane ne, bil adama ma kuwa.
Kar mu sa ku a sel ne a neme ku a rasa.
Ba za mu yalla mai, mutane ne mu.
Ko?
Wallahi Allah.
To, yanzu kai shekara nawa kana wani abu?
Ni ma shekara 1.5.
Waye koya maka?
Wallahi Allah bai ji ne.
Da kai da shi waye ogan wani?
Wallahi dai ko dai muna taimakon juna ne.
Waye oga a cikin ku? Ai dole akwai babba.
To sai dai inda wanda ya fi ƙwarewa dai haka.
To, kai me matakin karatunka?
Ni digiri ne.
Me ka karanta?
BSc Biochemistry.
To, me sana'anka?
Ba ni da sana'a sai wannan abu.
Wannan ne sana'a?
Wallahi Allah, amma in Allah yadda na daina.
To, kamar ya wa yan wane gari da yan wane gari kuka fi damfara?
Yan Niger dai, kamar da yanda ya faɗa ma yallaɓai.
To, me yasa kuka fi damfara su?
Saboda su in ka kira su, ai akwai wanda kamar yanzu a misali in ka kira ɗan Kano ka ce mai aljani ne kai, ai ba ma zai yadda ba.
Allah!
Wallahi yallaɓai ba zai yadda.
Wato yan Kano fitattu ne.
A fitattu ne gaskiya.
Allah!
Allah, amma Sai dai yan irin dai outside da haka dai canjewa da haka.
Bayan yan Naje sai yan ina?
Amma ai ba ka kira irin
Wato kuna kira mutum ya ce ɗan Kano ma kawai sai ku canja layi.
Kashi ni zan iya kashewa ma direct.
Allah.
To ai ba ma zan ƙara da shi ba, sai dai inda ya ƙona mun kati.
An taɓa kama ka?
Wallahi ba a taɓa kama ni.
Allah.
Allah ɗaya.
To kai akwai wata dama da kake na wannan abu?
Ai labai na yana dama sosai. Saboda na fahimci alamun cin haƙƙin wani a gare ka, in dai musulmi ne kai, ba shi da amfani, ba shi da tasiri, babu abin da zai tsina na.
Wai ya me ake da kuɗin ne?
Wallahi labai shaye-shaye muke da su.
To an samu kuɗin ya ake rabawa?
Inda ake rabawa kawai za mu je mu siyo kayan shaye-shaye ne mu sha, ragowar kuɗin kuma mu kama ɗaki.
To wai me ake a ɗakin an shiga?
Ɗaki abin da muke yi a ɗaki, saboda ɗaki ba ma son ƙarar wani ta fito, muryar wani ta fito, sakamakon aljani ne mutum. Ai ba kai kana magana da aljani kuma wani ya zo ya ce salamu alaikum, ai ya buga ma aiki.
Allah.
Wallahi Allah ya labai.
Tashi hankali. To bayan kuma wannan kiraye-kiraye a hotel ɗin, me da me ake kuma?
Wallahi labai iya shaye-shaye muke, sai kiran aiki.
Ko?
Nan dai yana kamar mafaka haka.
Allah.
Allah ya labai, amma mun yi nadama, muna buƙatar A yi mana sassauci.
Kuna buƙatar me? To za mu gurfanar da ku a gaban kotu. Akwai wani jan hankali da za ku yi wa matasa masu shekarun ku kamar kai fa digiri ne da kai, amma ka je ka faɗa damfara. Me jan hankalinka ga matasa irin ku wanda ya kamata a ce sun gyara rayuwarsu, sun amfani karatunsu da iliminsu, ko sun yi amfani da ƙarfinsu da shekarunsu wajen kasuwanci?
To ni da gaskiya jan hankalin da nake yi ga matasa 'yan uwana, mutum ya nutsu ya san inda yake mai ciwo, ma'ana ka nutsu ka san inda yake ma ciwo. Haƙƙin wani, cin haƙƙin wani ba naka ba ne. Gara ka tashi tsayin daka kanka ka je ka nemi haƙƙinka, ko ₦5 kake samu a rayuwa ya fi a ce ka kira wani wai ya tura ma ₦2,000 ko ₦3,000 ko ₦10,000 ko dai akasin haka.
Ina mahaifinka?
Mahaifina baya gari.
Ina mahaifiyarka?
Mahaifiyata ta rasu.
Sun san cewa kana wannan abu?
Gaskiya ba su sani ba.
To yanzu ya kake tunanin wannan labari zai tunkare su a ce ga ka a Bompai?
Wallahi Allah na san ba za su ji daɗi ba.
Allah.
Na rantse da Allah.
Za su biyo sanka ko za su sallamar da kai ne?
Wallahi ba su biyo sawuna ba.
Ko?
Wallahi.
Dama amma dama ka dan dame su a gidan ne ko yaya?
Wallahi a kwata kwata ni ban san ma asali me nake.
Wannan shaye-shaye kana nufin a gidan ba san kana shaye-shaye ba?
A gida an san ina shaye-shaye.
An taɓa tsawatar ma?
An taɓa tsawatar mun sosai, ba su ɗaya ma ba su biyu ba.
Wani irin mataki suka ɗauka a kanka?
To yalla bai, ka san dai ɗan adam idan yana abu, tun ana nuna ma irin ana ma wuɗu ba, ana ma wuɗu ba, ka daina kaza, abu kaza da kake yi babu kyau, babu kyau, babu kyau. To kai kuma yarinta da shirme.
To yanzu dai za a kai ka gaban alkali kuma ta yiwuwa a yanke maka hukunci har da gidan gyaran hali, ba maganar shaye-shaye a can, ba maganar damfara. Ya market, ya kasuwa kenan?
Wallahi kasuwa kaga dai yalla bai dai bata yi kyau ba.
Allah.
Na rantse da Allah.
Ai kaga in an ji aina ga ai halin zai gyaru ko?
Dalilin manzon Allah.
To Allah ya gyara ka, ya gyara mu gaba ɗaya.
Amin amin.